صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkamu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda har yanzu muna gabatar da sira game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakika mun ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance an rene shi kuma an shayar da shi a ƙauyen Shuhida, wanda sai da tuna Halimatu binta Abdullahi Sa'adiya ita ma ta kasance tana nan ƙauye na Shuhida a cikin alƙaryan Bani Sa'ad bin Bakar. Mata sha da manzon Allah a nan ƙauyen Shuhidan kuma a ƙabilan nan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san yare. Domin ji a baya yadda Larabawa suke yi don hikiman da suke kai yaran su bisa ƙauye don su goge da sanin yare. Shi ma manzon Allah an kai shi ƙauyen Shuhida, nan shi ma manzon Allah ya goge bisa ga sanin yare, kamar yadda ya zo daga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, min aina ya atini lahan wa ana min Quraish wa an sha'at fi bani Sa'ad bin Bakar, cewa ta ina ma bacin yare zai zo min, domin cewa ni ina cikin fa Qurayshawa ne kuma na taso a cikin kabilan dangin Bani Sa'ad bin Bakar. Kan gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kan shi faɗa ka. To dai a taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun ji cewa manzon Allah ya yi rayuwa an sha da shi kuma an rene shi a ƙauyen Shuhida a cikin alƙaryan Bani Sa'ad bin Bakar. Sannan bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani cewa ya yi kiwo, kuma wannan kiwon sana'a ce ta Laraba, sana'a su ce yin kiwon nan, suna yin ta ne don sana'a wasu. Wannan kiwon suna ce ta annaba, ko wani annabi da aka aiko shi wannan annabin za ka ga cewa annabin na yi kiwo, kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ba asallahu nabiyyan illa ra'al ganam. Qalu wa anta ya rasulullah? Qala na'am wa ana kunta ar'aha li ahli makkata bil qararid. Cewa ma ba asallahu nabiyan illa ra'al ganam, Allah bai aiko annabi ba, in ji manzon Allah, face annabin nan ya yi kiwo. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, haka kai ma ka yi kiwo da kace kowane annabi Allah ya aiko shi ya yi kiwo? Na Allah ce, na'am, eh, ni ma din na yi kiwon ta ga mutanen garin Makka dan a biya ni a sallame ni a bayan 'yan wasu dinarai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya yi kiwo. Sannan kuma bayan haka mun cewa manzon Allah ya yi kiwo, kuma sannan mun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kasuwanci a ƙarƙashin dukiyar sai da tina Khadija sau biyu. Kuma manzon Allah ne ya faɗa cewa ajartu nafsi min Khadija sufratain, cewa manzon Allah ce na yi tafiya na kasuwanci a ƙarƙashin dukiyar sai da tina Khadija sau biyu, a ƙara ba sau biyu manzon Allah shi ma ya ce. Da kuma sannan bayan haka mun sani cewa mun kai muka zuwa ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure da tuna Khadija, kuma ta ce wanda ta haifa mu manzon Allah kusan ƴaƴan shi man da Ibrahim, wanda shi Ibrahim mun faɗa mun sani cewa wanda ta haife ita ce Mariyatul Qibtiyya, wanda sarkin Misra ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita, shi sarkin Misra mai suna Muqawqis ba manzon Allah Mariyatul Qibtiyya. To fa ita ce ta haifi Ibrahim. Kuma sannan ita sai da tuna Khadijan nan, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai mata wani kishi ba har sai bayan wafatinta. Daga nan ne fa manzon Allah ya ƙara wani auren. Sannan kuma bayan ma ya ƙara aure, bayan wafatin Sayyidatina Khadija, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan tuna Sayyidatina Khadija, yakan tuna ta matuƙa. Wanda har Sayyidatina Aisha ta kan ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tuna Sayyidatina Khadija, sai yanka ya ba ma maƙotanta da danginta, duk da abin da ya shafi danginta ne ko na zubanta dai yake wani kulla alaƙa da ita, manzon Allah zai rarraba musu. So da tuno Sayyidatina Khadija dai. Kuma da Sayyidatina Aisha ta ce ita dai ba taɓa yin kishi da wata mata ba in dai ba Sayyidatina Khadija ba, taɓa kishi da wata ba. Kuma sannan Sayyidatina Aisha ta kasance ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda take ganin kullum yakan tuna Sayyidatina Khadija, yakan tuna Sayyidatina Khadija, sai ta ce ma manzon Allah cewa, ya kai manzon Allah, shin me yasa kake tuna wata tsohuwa daga can ƙurayshan garin Makka? Gani ni Allah ya musanya min kai, kuma kana tunawa da wata tsohuwa da tun ƙurayshan garin Makka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidatina Khadija, Sayyidatina Aisha cewa ni Allah ya musanya mun wanda ya fi Sayyidatina wanda tafi wai Sayyidatina Khadija, domin cewa ita Sayyidatina Khadija ita ce wanda ta taro kaina zuwa gare ta lokacin da kowa bane, kuma ita ce wanda ta imani da ni lokacin da kowa ya kafirce mini, kuma ita ce wanda ta so lokacin da kowa ya ƙi ni, kuma ita ce wanda Allah ya azurta ta fi yawancin 'ya'yana. To ta ina ma za ki ce Allah ya musanya mu wani irin ta kamanta? Daga nan ai Sayyidatina Aisha sai ta shiru. Sannan kuma Sayyidatina Khadija ita ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu bisa ga faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah yana gaishe ka, kuma Allah ya ce mun yana gaishe da Sayyidatina Khadija, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana mata bisharar cewa ya gina mata katafaren gida a gidan aljanna ta Sayyidatina Khadija kenan. Fa dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan tuna Sayyidatina Khadija. Sannan bayan haka, duk kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta, Allah subhanahu wataala ya kasance ya kiyaye manzon Allah da dukkanin irin aikin karance-karancen mutanen jahiliya da suke yi. Duk Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wayannan abubuwan tun kafin mai aiko shi, irin bautan gunki, shan giya, zalunci, fitar da tsiraici, karya alƙawari da cin amana. Duk Allah hana ya kiyaye manzon Allah da wani abin cin amana. Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran dai abubuwan karance-karancen mutanen jahiliya, duk Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Wanda kuma a cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa muku cewa suna gunki ne, Allah ya kiyaye manzon Allah da hoton gunki, fitar da tsiraici ne da sauransu dai, a cikin waɗannan abubuwan da muka lissafa muku, abin da Larabawa suka fi shahara da shi shine bautan gunki. Domin suna da gunkuna birjik, wasu a Ka'aba masu kusa su, wasu a gida, wani a ɗakin shi, wani ma a jihun shi zai sa, wani ma na wani abinci ne ko dabino ya san yadda zai haɗa ko idan kai abota ma gunkin nan. Haka su Larabawa suka shahara kawai bautan gunki. Domin cewa su Larabawa sun kasance su da ba san wannan abun ba. Sai wani mai suna Amr bin Luhayy ne Al-Khuzai fa ya kawo musu bautan gunki. Ya gani ne shi a Sham ana wata, kai shi ma sai ya ɗauko ya zo da shi garin Makka. Daga nan ne ba kawai su ma ɗin sai suka biye mishi kawai bautan gunki. Sai sa kaga sun shahara da bautan gunki, sun ga ya koya musu, su ma daga nan suka fara yi. Shine ko ina za ka gan su da gumakai. Duk Amr bin Luhayy ne ya ƙirƙiro musu bautan gunki. Kuma shi wannan Amr bin Luhayy al-Khuzai ɗin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aituhu fi nar jahannama yajiru badanahu, cewa na ga Amr bin Luhayy a wutan jahannama yana jan kayan cikin shi, Amru billahi, wanda ya kawo musu bautan gunki a garin Makka, ya ji musu da addininsu, ya fara ƙirƙiro musu bautan gunki. To ba sannan kuma Laraba mun ji cewa suna da gumaka birjik, suna da manya-manyan gumaka irin su Hubal, Manata, Lata, Uzza, si Isaf da kuma gunkin da ke Buwanata. Wanda kuma shi wannan gunkin da muka ce yake Buwanata, shi ya kasance duk shekara-shekara suke zuwa suke mishi sujjada. Wanda kuma idan suka je suka mishi sujjada tun da safe har dare suna wa wannan gunkin na Buwanata sujjada. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma ayyam da alkhairi. Allah ka saka ma malaman da alkhairi. Inda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa rabbana.